Farko za na sa makakina.
Alwahada Afirka TV.
Sarkin da shi yayi raina.
Alwahada Afirka TV.
Sai salatukan ma'aikina.
Alwahada Afirka TV.
Manzo Rasulu gatana.
Alwahada Afirka TV.
السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Kamar yadda muka yi muku alkawari a karatun da ya gabata cewa za mu kawo muku sirrin Yasin kashi na biyu, wato a karatun da muka kasa wato surori na suratul Yasin zuwa kashi uku, wanda muka ce a nan sai mu tsaya, wani lokaci kuma na daban sai mu ci gaba. To a yau za mu kawo muku kashi na biyu ne. Kamar yadda muka sani yan uwa masu daraja, ita addu'a ita ce makamin mumini. Addu'a'u saiful mumin, addu'a ita ce takobi na mumini. Kuma ita addu'a tana da wani sirri, ita ibada ce. Saboda haka idan ka yi addu'a, idan Allah ya so ya biya maka buƙata, to za ka samu lada biyu. Lada na farko shine ka gana da Allah, za a baka ladan yin addu'a, gashi an biya maka buƙata, ka samu ladar da ke guda biyu kenan, biyan buƙata ga ladan biyan buƙata. Sannan ita addu'a wani abu shine, so da yawa idan ba a baka abin da ka roƙa ba, to ana iya gusar maka da wata bala'in ko wata sharrin da Allah ya kaddara zai same ka. Sannan wani abu daga cikin sirrin addu'a ita ce shine ana kuma ma ajiyan addu'an da ba a baka ba a gobe kiyama. Saboda ya zo a ruwayan hadisi cewa a gobe kiyama bawa zai ga yana da manya-manyan gidaje a aljanna. A ce mai wancan naka ne, wancan naka ne, wancan naka ne. Aka ce sai bawa ya ce, ya Rab, me na yi na samu wayannan ayyukan? Sai a ce kayi addu'a lokaci kaza, rana kaza, ba a baka wannan abin da ka roƙa ba. To shine aka gina ma wayannan manya-manyan gidaje ladan wannan addu'a da kai, ga sakamakon an baka a yau kiyama. To har ma aka ce bawa zai yi guri da ma duk addu'an da yake yi ba a karɓa ba. Saboda haka yan uwa masu bibiyan wannan channel, ina ba mu shawara mu yawaita yin addu'a kuma mu riƙa yi da ikhlasi, mu sawwal al'amarin ga Allah. Idan muka ga ba a bamu ba, kar mu damu ko mu ji takaici ko mu ce ba a bamu ba ko mu yi da na sani. Ka yi ibada, da an ɓoye ma sirrin da ya sa ba a baka abin ba, kila da ka yi godiya ka ji daɗi cewa ƙara ma da ba a baka ba. To wannan dai shimfiɗa ne da muke son mu ƙarfafa junanmu akan muhimmancin addu'a ɗin. To idan kana da wata buƙata muhimmiya, kuma wannan buƙatan kowace iri ne, matsaloli kake samu gidanka tsakaninka da mata ko miji, tsakanin mata tsakaninta da miji, ko kana neman aure kana son Allah azurta ka da abin yin auren, ko a'a matsaloli ne kake fuskanta wajen aiki, ko kana son samun ci gaba, ko an danne ma promotion ɗinka, ko nasara kake nema a karatunka da kake yi, ko wani abu ne. To daga cikin ayyuka da ake ana suratul Yasin. Saɓanin superstition na mutane, wato irin abin nan da ake, wasu suna ganin kamar suratul Yasin wata sura ce ta mugunta, ko wata sirra ce da take kaza kaza da sai kaza, ko kuma idan mutum yana karanta suratul Yasin wani abu kaza zai faru da shi. Wannan duk ba gaskiya bane. Kai bilhassali ma ana son da sahe da yamma mutum ya riƙa karanta suratul Yasin. Har ya zo a ruwa ya cewa idan ka karanta suratul Yasin bayan sallah asuba, to za a kare ka duk wannan yinin. Sannan ka karanta da daddare, shi ma za a kare ka duk wannan yinin. Ya zo a ruwaya idan mutum yana gagin mutuwa, ma'ana rashin lahiya, kuma ga alamun wannan rashin lahiyan kila na ajali ne, idan aka karanta suratul Yasin inda yake, to zai kasance aljanna ce makomansa.
Za a gafarta masa laifukansa. Akwai ruwayoyi daban-daban, yan uwa, na san muna karanta irin wayannan ruwayan ko muna ji daga malamai. Saboda haka suratul Yasin sura ce mai ɗimbin albarka, kai zuciyan Alƙur'ani ne, kuma kai duk surorin Alƙur'ani masu albarka ne. Yana da kyau mu fahimci wannan. To wannan suratul Yasin yau da zan muku bayani, ko in ce zan mana, domin ma muna karuwa da abin da muke ba mutane. A sura ce da yadda ake yin ta yana da sauƙin gaske, sauƙi sosai. Amma zan so ɗan uwa mai bibiyan wannan channel ya tsaya ya nutsu ya ji yadda zan yi bayanin, saboda ya yi exactly yadda na ce, kar ya samu kuskure ko shubha. A da farko, bayan mutum, kamar yadda muka sani, duk sanda ka zo yin addu'a yana da kyau a ce kana cikin tsarki na alwala, kayi alwala. Sannan ana so a addu'a ka kalli alƙibla. Ana so in za ka yi addu'a ka yi istighfari, ka yi salatin Annabi, ka yi hailala. Ana son ka yi wa man istighfari saboda akwai zunuban da suke hana karɓan addu'a. To bayan istighfari da salatin Annabi, sai ka kuma wani lokaci ana son ka zo yin addu'a ka fara gabatar da sallar nafila. To duk wayannan abubuwan dai an san su. Bayan ka yi su kai tsaye, in za ka yi wannan Yasin din, shine za ka fara suratul Yasin tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, har zuwa ƙarshen sura wanda take da ayoyi 83 ko kuma in ce 82, duk dai ƙira'an da ka ke karanta. So saboda haka a cikin suratul Yasin akwai mubin, wa kulli shay'in ahsaynahu fi imamun mubin, akwai fi dalalin mubin, akwai mubin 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 guda bakwai a cikin suratul Yasin. Saboda haka a lura, farko ya za ka yi wannan karatun suratul Yasin da niyyan Allah ya biya ma buƙata kowace iri? Da farko shine bayan ka fara Yasin daga bismillah, idan ka zo mubin na farko na suratul Yasin, sai ka koma ka fara suran daga farko. Ma'anan ka zo mubin na ɗaya, sai ka fara kuma Yasin wal Qur'an Hakim. Yanzu da ka fara na farko, za ka wuce sai a mubin na biyu, sai ka faro kuma daga farkon sura. Sai ka kuma wuce zuwa mubin na uku, shi ma sai ka ƙara farowa daga farkon sura. Zuwa mubin na huɗu, sai ka ƙara faruwa daga farkon sura. Zuwa mubin na biyar, sai ka faro daga farkon sura. Zuwa mubin na shida, sai ka faro daga farkon sura. Zuwa mubin na bakwai, sai ka faro daga farkon sura har zuwa ka kammala suratul Yasin. Haka ake wannan irin Yasin ɗin. Ana iya yi da daddare, ana iya yi da rana, ana iya yi kowane lokaci da niyyar neman biyan buƙata. Kuma wannan Yasin ɗin malamai sun santa, sun santa sosai. Sai dai wala Allah ba kowane malami ba ne zai fito ya ba da irin wannan sirrin ga dukkan jama'a. Wani kila sai ka bibiye shi, sai ka nema a wurinsa. To mu kuma mun buɗe wannan channel ne kawai saboda a amfanar da al'umma yadda za ka iya yin addu'a da kanka da kanka, yadda za ka iya wato haɗa magani da kanka da kanka. Saboda haka wannan haka ake Yasin ɗin. Bayan ka gama Yasin ɗin, za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah buƙatanka. Babu laifi kai ta maimaitawa, ma'ana in kai yau, gobe kai, jibi kai, haka dai kai ta maimaitawa. Kuma tabbas wannan Yasin ɗin tana daga cikin Yasin da ake samun biyan buƙata idan aka yi ta. Saboda haka ka yi da kyau. Idan baka iya karatu ba, kai ko ma ka iya, yan uwa masu daraja, kana iya sa wani yama, kana iya yi ka sa a maka. Idan baka iya karatu ba, ka sa wani yayi. Amma dai yana da kyau duk sanda ka sa irin wayannan ayyuka, ka samu wanda ka yarda da shi, wanda kuma zai ma tsakani da Allah. Sannan in ka iya, kana iya sa wani yayi. Amma dai duk sanda za ka sa wani ya ma addu'a, muna ba da shawara ka faranta masa rai ta hanyar kyautata masa, ta hanyar ka sa shi aiki ne, ka ba shi haƙƙi na aikin nan da ka sa shi da shi, saboda ta haka ne za ka sami biyan buƙata. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma jama'a na amfana da shi. Mu ma muna jin daɗin addu'o'inku. Da fatan ba za ku manta da mu a cikin addu'o'inku ba. Kar ku manta, In kai sabo ne na zuwa wannan channel, ka danna mana subscribe, ka danna alaman ƙararrawa. Wa'annan suna da muhimmanci. In ba haka ba, in baka yi wannan, muna iya yin bidiyo baka gani ba, kuma kila kana da buƙata zuwa ga wannan shiri din. Wannan channel ce ta magungunan gargajiya da addu'o'i. Sannan ku danna mana like, yan uwa. Like ɗin nan yana ƙarfafa mu, yana nuna kuna son abin da muke yi. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.